Duk wanda ya kasance da ɗaɗɗan mai bibiyar fina-finan Hausa na Kannywood zai iya tuna jarumi Amude Booth, wanda ya kasance ƙanin jaruma Maryam Booth, wanda ya fara fitowa a cikin fina-finai tun yana ɗan ƙaramin yaro, wato wajen shekara 19 da ta wuce kenan. To amma tsawon lokaci ba mu ji ɗuriyar jarumin ba, kuma duk da cewa bai daina harkar ta fina-finan ba. Ita dai dama wannan masana'anta ta gaji ɓoye jarumai har sai ka ga tamkar ma ba su taɓa fitowa a cikin fim ba. Jarumai biyu kacal ne waɗanda masana'antar da ita kanta sana'ar ba ta yi musu irin wannan butulci ba, wanda kuma ko ban faɗa ba kuma kun san su wane ne waɗannan jarumai guda biyu, wato dai Ali Nuhu da Adam A. Zango. Tun kafin a waye sosai da harkar fim a cikin masana'antar Kannywood, Amude Booth yake fitowa a cikin fina-finai tun yana yaro ƙarami, wanda a lokacin har yakan fito ya taka rawa a cikin fina-finai tare da mahaifiyarsa, wato Hajiya Zainab Booth. Kuma kamar yadda muka gaya muku cewa Amude Booth ya fara fitowa a cikin fina-finai tun yana yaro, to haka ita ma yayarsa Maryam Booth, inda ita ma ta fara fitowa a cikin fina-finai tun tana 'yar ƙaramar yarinya, wanda kuma fim ɗin da ta fara fitowa shine Dijangala. Kuma shi wannan fim na Dijangala an sake shi a shekarar 2008, sannan wanda ya bada umarni shine Ali Nuhu, inda kuma marigayi Ahmad S. Nuhu ya shirya, da fatan Allah ya ji kansa. Wasu daga cikin fitattun jarumai da suka fito suka taka rawa a wannan fim na Dijangala sun haɗa da Maryam Booth, Adam A. Zango, Ali Nuhu da kuma marigayiya Hauwa Ali Dodo, wacce ake wa laƙabi da Biba Problem, da fatan Allah ya ji kanta ya mata rahama. Jarumi Amude Booth tare da 'yar uwarsa Maryam Booth, har da ma ɗaya jarumin da yake amsa sunan iyalan gidan na Booth, kasancewar ya girma tare da su, wato Ramadan Booth. Dukkanin waɗannan jarumai sun fara harkar ne, sannan kuma sun samu karsashi da goyon baya daga gurin mahaifiyarsu Amude da Maryam, wato Hajiya Zainab Booth. Shi dai Amude tare da 'yar uwar tasa Zainab Booth an yi wani ittifaki a kansu cewa karankata kaf cikin masana'antar Kannywood babu wasu 'yan uwa waɗanda soyayya da shakuwarsu ta bayyana kowa yake gani kamar ta Maryam da Amude. Domin kuwa shakuwar tasu har ta kai Amude yakan iya sumbatar 'yar uwar tasa a gefen kumatu ko da kuwa suna cikin jama'a ne, sannan kuma rungumar juna a tsakaninsu wannan kuma har ya zame musu jiki tunda dai sun kasance 'yan uwan juna ne na jini. Tun bayan tsawon lokaci da jarumi Amude ya fito a cikin fina-finai da dama tun yana yaro har fina-finan da ya fara zama saurayi. To yanzu kuma an ɗauki wani dogon lokaci wanda har wasu masu sha'awar kallon fina-finan na Hausa sun fara mantawa da shi sakamakon daɗewar da aka yi ba a jin ɗuriyarsa gaba ɗaya. To sai dai kuma Amude Booth ya kasance irin mutanen nan ne masu kaifin basira da tunanin idan hagu ta ƙiya sai a koma dama. Domin kuwa a yanzu haka Amude Booth makiɗin waƙoƙi ne, sannan kuma har waƙar ma yana yi, inda a gaba za mu saka muku bidiyon irin waƙar ta jarumi Amude. Kafin Amude ya fara waƙa, sai da ya ɗauki tsawon lokaci yana kiɗa, wanda daga bisani kuma ya tsunduma cikin waƙar kanta. Daga cikin sautukan kiɗoɗi, jarumi Amude ya fi son salon sautin jita, wanda hakan ya sa ya sai jitar yake kaɗawa har ya koya. Bari ku ga jarumi Amude a lokacin da yake ƙoƙarin fitar da wani sauti na jita. A wannan sauti dai yayi masha Allah. To kamar kuma yadda muka yi muku alƙawari a baya cewa za mu nuna muku bidiyon jarumi Amude na waƙa, to sai ku gyara zama domin ganin irin nasa salon waƙar.
Wanda darakta Sonic Man shine wanda ya bada umarni a lokacin ɗaukar bidiyon waƙar.
Baby, whenever, baby, whatever you need me, just ask for me. I'll be right there, I'll be right there. Baby, come on, let baby go jo. Baby, whatever, baby, whenever you need me, just ask for me. I'll be right there, I'll be right there. Baby, come on, let baby go jo. Baby, ke nake so, ke nake ƙauna. Come on baby, zo zauna na baki bayanin ƙauna da nake miki. To juya na baki bayanin sona da na ganki sai na ji ina ta yin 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 hauka na sanki. Ki gane mana baby, ina sanki. Zan miki dalla dalla domin kar ki zargi kanki. So zan fara, I know you love me.
To jarumi Amu Boot, da fatan Allah ya bada sa'a ya kuma kawo rabo mai amfani, amin. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara domin samun labarai ta fannoni daban-daban, musamman fannin da ya shafi masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Mun gode.